Alhaji Shehu, wato abin da nake so in gaya ko in sanar da kai ko in baka shawara. A gaskiya bai dace a ce har yanzu baka da mata ba. Ya kamata ka duba al'amuran wajen shekara 2 ba kenan. Bayan ga tsawon shekaru kuma har yanzu akwai yaro a cikin gidanka, kuma ka zauna har yanzu baka da aure, ya kamata ka duba al'amuran.
Alai Tahir, wato gaskiya ni babban matsalata ba sake auren ba ne matsalata. Ni tun da na rasa mai ɗaki na ta rasu, shikenan gaba ɗaya sai kawai nake ganin to wai yaya zan yi in samu kwanciyar hankali yadda na saba samu. Shin wai abin nan a zawarawan ne ko kuwa 'yan matan ne, ya zan in samu wacce za mu iya zaman lafiya da ita? Kawai ka ji abin da ke damuna.
Eh to, amma abin da nake so in baka shawara shi ne, ai Allah ya san da halayen mata kuma ya haɗa mu da su, kuma ya umarce mu mu yi auren. Haka ne? To don haka duk abin da zaka duba, kuma fannin so in tabbatar maka ba tukunya bace da zaka kwankwasa kwankwas kwankwas ya kasance cewa ka samu abin da kake nema. Amma gwaji ake, kuma ai ya kamata ko wai ka manta da gabra basar da take cikin aure ne? Idan ka manta to ya kamata in tunasar da kai.
Alai Tahir. To wai, ni tambayar da zan yi. Shi kori irin wanda ke sa a abinci, ana sa masa man shanu ne?
Alhaji Shehu nawa, ina ganin da ya kamata a je a tambayo ma.
Wato ka san dalili?
Sai ka faɗa.
Ni a iyaka ɗaure wata na manta rabon da ci abinci a tsanake cikin kwanciyar hankali kamar wannan. Kuma wallahi bari gaya ba. Duk mutumin da ya zama sararsa, wai sararsa wai je wai in restaurant ɗakin sai da abinci ya ce wai ana zai ci abinci ko? To duk tsadar wannan abincin, duk tsadarsa, Allah wata sai ya ci mara daɗi.
Alhaji Shehu, kada ba kai santi, kar ka manta inda kake.
A yo ya mun a gidanka nake.
Okay, to.
Kada manta idan nake kamar ya a gidanka nake. Wani abu ne?
To.
Me ka magana santa a ciki?
A to, shikenan.
Ni abu na kai wurin sai ga mamaki wallahi tallahi. Ko shi magana shi wanda Allah ta yi. Eh? Kuma yanzu har mai mace ɗaya ma zai wa mara mace gori ne? Me wani abun gori? Saboda Allah, ci aka yi ba mai mace ɗaya aminin gwauro. Allah, aminin gwauro haka aka ce.
Ka ga Alhaji Shehu, idan fama gorin ne ma na yi ma.
To shikenan.
Wallahi da yawa. Kuma idan ma ka gane? Wai idan fitsari banza ne.
Eh.
Da Allah ka za ta je ta yi.
Au. To na fahimce ka. Na fahimce ka.
To.
Shikenan. Na gode. Kuma kai da zuciya. Wallahi kai da zuciya. Na gode. A shi ke nace da kai kai ne zuciya. Na gode.
Alhaji Shehu an fito?
Eh, na fito hajiya.
Sha kun gama cin abinci.
Na fito, eh, zan wuce.
To kai matsalar ba kowa a gidan, bari a ce maka ka gaida gida. Ba kowa a gidan daga kai sai kai. Bari in kwashe kwanuka. Menene kake dariya?
Shikenan, na gode. Da mu wala ku shirya mu. Na gode. Wato Zuwaira, ni yanzu babu abin da nake da buƙata illa amincewarki. In dai kika amince kika bani amanna, ni sati ɗaya ma yayi yawa za a yi komai a gaba.
Alhaji dan amincewa ai na amince. To amma kuma da ka ce min sati ɗaya. Alhaji sati ɗaya sai ka ce shirin yaƙi?
A haba Zuwaira, ai yaƙi ne. Ai ni ban taɓa ɗaukan aure da wasa ba, ni abin da ɗauki aure yaƙi na ɗauke shi. Wanda Allah ya ba wa nasara a cikin yaƙin nan to shi yayi nasara, kin ga ya ci galaba kenan.
Dan haka ni ban taɓa ɗaukar aure da wasa ba, ni yaƙi ne a wajena. Ni dai ki bani amincewa ki kurin shi kenan.
Haka ne, sai dai kuma akwai wani abu fa a ƙasa, Alhaji.
Eh. Na.
Idan ma na amince, sai dai fa ka ɗauki nauyin duk kayayyaki na kai min. Sai dai a kayan daga ni sai 'yan akwati na na zanuwa na.
Au. Zuwa kenan. To wani kuma wani abun kayan gabas ne? A shi yasa nake ce da ke na ni sati ɗaya ya ishe ni. Dan ba mu ce miki kwana 5 ba.
To,
Duk abin da kike buƙata zuwa da ki magana, inda kin bani amincewa ki ni shikenan. Ai abin da nake tambaya kenan.
Alhaji, kafa in katse maka hanzari.
Na'am.
Dan Allah idan zaka ba da odar wanda zai yi gadon, ka saka a yi mai ƙwari gadon, kuma madubin ya zama babba.
Kar ki damu, kar ki ji komai wannan abin.
To ya gida? To masha Allah. To lafiya na ga dukkin kara sakin ranki, me yake damun ki?
Dama so nake in tambaye ka wata magana.
To Allah ya sa mu amfani ci.
Wai me yasa baka yawan son kira na a waya? Kuma idan ka kira ni muna cikin waya ni da kai minti ɗaya biyu sai in ga ka katse.
Wannan ita ce matsalar ki?
A'a, akwai wata matsalar bayan wannan.
To ina sauraron ki.
Ka gani baka zuwa kana ɗauka ta kana kai ni gurin shaƙatawa. Amma ni ƙawaye na samarin su suna zuwa su ɗauke su kai su gurin shaƙatawa kala kala, ni kuma kullum sai ka bar ni a gida.
To maganar waya da kika yi da bana wuce minti 2 minti 3 mun yi magana, to in dai har ba ƙarya ke so na gaya miki ba minti 3 me zan faɗa miki? Gaisuwa ce yanzu me ina ya lafiyar ki ko ba haka ba, ya mutan gidanku. Sannan batun maganar zuwan ɗauke ki in kai ki gun shaƙatawa, ai ba a gun shaƙatawa muka haɗu da ke ba, a gidanku muka haɗu. Kuma ban tsammanin wannan kalma za ta fito daga bakin ki ba, da mutuncin ki da kamalar ki da komai ba ki ga a yadda kike ba. Kike maganar wai muna zuwa gun shaƙatawa, to in ce na kai ki ina kuma mun je me? Wannan ba magana ce mai kyau ba gaskiya.
Allah ya ƙato ne. Coach! Ba ni sa'a.
Ko ba haka ba? Mama ce ta kira ki?
Hello?
Sunana Auta mai kamfanin Coca-Cola na ƙasa baki ɗaya.
Alhaji Auta mai kamfanin Coca-Cola na ƙasa baki ɗaya.
Eh.
A ina ka samu lamba ta, waye baka?
‘Yan mata. Wato ni idan ina son mutum nan ba sa ba ta min wahala. Nan da nan nake samu. To, a taƙaice dai ina son ki kuma ina ƙaunar ki, ina ƙaunar aure ki ki zama matata.
Aure, na amince, me zai hana? Eh. Eh, ni ce. Aha.
Farida! Tabbas yarinyar nan akwai abin yi.
Ta shiga, wala ta shiga. Za ka aure? Za ki ga aure. Za ki ga aure shikenan ga muryar ta zaƙi alkur'an. Sweetie.
Assalamu alaikum.
Nan ne.
Allah Allah.
To. Ka san saboda karkashe gona abun nan.
Saboda a masu ta ango bai daɗin ciwo da mai. Iye, amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Allah.
A kai kuma ana na tuba to ko da auta ne?
To wannan abinka, ai maganar ba nan ta tsaya ba.
To.
Ko da sarki ne.
Eh to dan kuma magana ka dutse ce. Magana ka dutse.
Yawa, to ai shi ne batu. Ah, to abin da nake fata in gani, dan murmushi kaɗan. Yawa, ko ke ba? Amma da kin yi wani
A'a, amarya ba sha laifi. Ba sha laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. To yanzu nawa za mu sayan mana da baki?
A'a. Kin ga, ai kar ki ji komai, ki yi bayani kawai. Ko nawa ne? Ko nawa ne na shi nake da biya. Ai ko dan su o'o ma.
Ba wani Ba wani abu ma. Ko ₦100,000 kuka bani ai ba wani abu.
Oh. To na kara miki 20 a kai. Eh, 120 ba.
Ai ni da magana nake so in ce a ƙara 30 a kai mana.
To. A'a, wannan ai mai sauƙi na mana, amma kai zaka shiga kuma.
Ayo ya ciki.
To shikenan.
Amma duka ne ai.
To na gode.
Eh, shikenan.
Ai ba wani abu.
Ba komai ai.
Eh.
Na gode.
To
To Allah ba ta zaman lafiya.
Allah ke ta yi sai kai mana addu'a.
Okay, to shikenan. To gaskiya ne, Allah ba ta zaman lafiya.
Amin.
Allah kuma kawo albarkar ɗaki.
Amin. Amin.
Wasu suna ƙazanta, ni ban yi da ƙazanta ba ce.
Kware kwa, kware da gaskiya, barka ce.
Ko ba haka ba? Yau to Allah ya kawo albarkar ɗaki.
Ya kuwa.
Mu yi annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Alhamdulillah.
Ta Allah ba ta zaman lafiya.
Amin.
Eh, Allah ba ta zaman lafiya.
Amin. Amin. Bari tashi in rakiya.
Allah ba ta zaman lafiya.
A bar eh.
Gaskiya dare zai yi gwara ka.
Eh, to gaskiya ne. To ina Dahiru? Dahiru, Allah ba mu alheri.
Lokaci.
A ni shi ba da ba mu alheri ai tunda na ce mishi Allah ba mu alheri. Zo ina. To kin ga
Ba kwanan da ka kira ka shi ba ka so ka zauna ina son za mu yi wata magana.
gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To kin ga yanzu waɗannan eh, a gasu.
Da kazar?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.